Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan tasha mai albarka, tasha da take watso muku shirye-shirye na musulunci masu amfani, bayan sallamar musulunci da ta gabata da kuma fatan alkhairi, idan ba a manta ba, a karatuttukanmu na baya muna bayani ne kan as-sawmu ahkamuhu wa mufattiratu, azumi, bayani akan haƙiƙaninsa, menene haƙiƙanin azumi, wasu daga cikin hukunce-hukuncensa muhimmai da kuma abubuwan da suke ruguza shi, su lalata shi, su ɓata shi wa mutum. Allah ya raba mu ya kare mu daga ɓacin azumi. Lallai mun yi bayani akan haƙiƙanin azumi, kuma mun yi bayani akan da dama daga cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da azumi, musamman kuma azumin watan Ramadan. Haka kuma a darussanmu na ƙarshe-ƙarshe mun yi bayani akan kaɗan kuma muhimmai daga cikin abubuwan da suke lalata wa mutum azuminsa, a inda muka yi bayanin cewa saduwa tsakanin namiji da mace ko kuma shigan azzakari cikin farji, malamai suka ce farjin nan kuma ko da na dabba ne, ko da na halal ne, ko da na haram ne, a cikin yinin azumi, wannan yana lalata azumi, kuma babban laifi ne da yake bukatan bawa ya yi ta tuba zuwa ga ubangijinsa da neman gafara. La'alla idan Ubangiji ya ga dama sai ya yafe masa. Ai ta tuba, ai ta neman gafara ga wanda Allah ya jarrabe shi da aukawa cikin wannan aikan laifi. Sa'an nan abu na gaba, dole wannan azumi da ya lalata shi sai ya rama shi, dole kuma sai ya yi kafara, wadda shine yanta bawa mumini lafiyayye mai lafiyayyen gabbai da sauransu, yanta baiwa mumina. Idan ba shi da iko da halin mallaka ko sayan baiwa din, to daga nan sai ya yi azumi guda 60, ko in ce azumin wata biyu a jere, ko 60 ko 59 ko da 8, gwargwadon kwanakin watan, wata biyu a jere. Idan kuma ba zai iya ba, daga nan aka ce ya ciratu daga nan ya tafi abu na uku, wadda shine ciyar da miskinai guda 60. To wannan shine babban laifi da wadda ke lalata azuminsa ko ya lalata azuminsa zai lalata azumin da shi, saduwa ko shigar da azzakari cikin farji da gangan a cikin yini. To sai kuma abu na biyu, wadda shi kuma biyan buƙata ne da fitar mani ba da shigan azzakari cikin farji ba, cikin zaɓin mutum, ba wai ta hanyar mafarki ba, ta hanyar sumbantar matarsa ko rungumanta ko shafanta ko kuma abin da ake kiransa istimla'i, ya fitar da mani ya ji daɗi. To lallai wannan mutumin ya lalata azuminsa, kuma dole sai ya sake wannan azumi. Yana da kuma zunubi a wajen Allah, ana neman yayi ta tuba, yayi ta neman gafara. Amma dangane da wannan mutumi muka ce shi kuma ba a ce yayi kafaran yan baiwa ko azumi guda 60 ko in ce na wata biyu a jere ba. Haka kuma ba a nemi idan wannan ya gagara ya ciyar da miskinai 60 ba, saboda babu aya babu hadisi da ta lizimta masa wannan. Amma dai mun tabbatar cewa babban laifi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake hukunta ai ta neman gafara, kuma dole sai an rama azumin da aka lalata da fitar da mani da sha'awa. Abu na uku muka ce cin abinci da shan abun sha a cikin yinin Ramadan da gangan ba da mantuwa ba, shi ma yana daga cikin abubuwan da suke lalata azumi, suke ɓata shi. Mutum a cikin yini da gangan ya ci ko ya sha, to lallai azuminsa ya ɓaci. Yayin da kuma muka yi maganan wadda da mantuwa ya manta ya ci abinci, ya manta cewa yana azumi, musamman farko farkon azumi akan samu Farko farkon Ramadan akan samu wannan matsalin a wajen mutane da yawa, saboda istishabin halin da suke cikinsa a kwanakin da suka kasance kafin azumi. Sukan ci abincinsu da rana, su sha abin sha, sai ya manta, sai ya ɗauka cewa ba azumi ba ne, sai ya ɗauki abin sha ya fara sha. Idan wani ya gan shi, muka ce ana so a babin ta'awuni alal birri wa taqwa ya faɗakar da shi, kar ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya manta daga cikin ku ya ci ko ya sha, to ya sani Ubangiji ne ciyar da shi ya shayar da shi. Ya ce to shikenan, tunda Allah ne mai ciyar da shi, barin ƙyale shi ya karisa abincinsa. Muka ce wannan kan kuskure ne, dole ya faɗakar da shi. Haka shi ma kuma in ya faɗaka cewa ya tuno cewa shi mai azumi ne, haramun ne ya ci gaba da cin abinci ko shan abin sha alhalin ya gano cewa yana azumi. In ko ya ci gaba, to ya lalata azuminsa da gangan. Amma abin da ya na ci ko na sha da kuskure, wannan kan bai bata masa azumi ba. Waɗannan abubuwan, in ba a manta ba, su ne abubuwa guda uku, da kuma allurar da take da ake sa mata abinci ga majinyacin da ya gagara cin abinci, to ita ma ana mata hukunci irin na ci da na sha. Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu da muka ambata a karatutukanmu na baya cewa sukan lalata wa mutum azuminsa. Abin da ya sa na sake maimaita su, mu faɗaka, za mu ga cewa kowanne daga cikinsu fitar, afuwan, shigar da wani abu ne jikin mai azumi. Idan muka lura da wato biyan buƙata da muka ambata a matsayin abu na farko, ko kuma fitar da mani, ko kuma ci da sha, ko kuma abin da ke ɗaukan hukuncin ci da sha kamar allurar da aka sa mata abinci a cikinta, za mu ga allurar da aka sa abinci a cikinta aka soka wa mutum a jijiyansa, ko kuma abincin da ya sa a bakinsa har ya kai ga makoshinsa, ko ya sa ta hanci har ya kai ga makoshinsa, ko abin sha, ko kuma saduwa, za ka ga cewa dai duk wasu abubuwa da suke da alaƙa da shigan wani abu cikin jikin mutum, wanda maluma kuma suna ce azumi shine kamewa ga barin shigarwa. A kame a cikin wannan yinin da ake azumi, ya zama ba a sa abinci a ciki ba, ba a sa abin sha a ciki ba, sa'an nan ba a sa magani da abinci a cikinsa ta hanyar abinan ba. To dai abubuwan da za su zo daga baya kuma za mu ga cewa suna da alaƙa da abubuwan da suka fita daga jikin mutum, suka fita daga jikin mutum. Ko da yake shi ma fitan mani da sha'awa wani abu ne wato na fita daga jikin mutum tare da kuma sha'awa. To haka abubuwan da za mu ambata a baya kamar fitan jinin haiba da nifasi ga mace a cikin yinin da take azumi, to wannan shi ma yana lalata mata azumi. Sa'an nan fitar da amai, abin da ake kiransa attaqayyu, da gangan mutum ya yi ƙoƙarin fitar da amai ɗin da kansa, to wannan ma duk da cewa fitarwa ne, shari'a ta nuna yana lalata azumi. Haka kuma fitar da jini daga jiki ta hanyar yin ƙaho, shi ma fitarwa ne, kuma shari'a ta nuna yana lalata azumi. Sa'an nan kuma za mu yi bayani akan yin ridda, fita daga musulunci gaba ɗaya, shi ma yana lalata azumi. Yayin da azumi a bayanin hakikaninsa mun ambata cewa shine ci, kamewa gabarin ci da sha da biyan buƙata na sha'awa daga ketowar alfijir zuwa wato faduwar rana, muka ce tare da niyya. To haka idan da mutum zai ce ya fasa niyyar azuminsa, janyewa da kuma fita daga cikin niyyar da mutum ya kulla na azumi, shi ma wannan yana lalata masa azumi. To dai waɗannan su ne abin da suka rage mana, kuma in mun kula za mu ga da yawa daga cikinsu suna da alaƙa da fitan wani abu daga jiki. Da haka ne za mu fahimci abin da wasu suke cewa abin da ke lalata azumi shine abin da ya shiga ciki ba abin da ya fita ba. Za mu fahimci kuskure ne, saboda nassoshi na shari'a sun nuna fitan wasu abubuwa daga jiki din na lalata mutum azumi, kamar fitar da amai da gangan, kamar fitar da jini ta hanyar ƙaho a cikin yinin azumi, kamar kuma fitan jinin haida da jinin nifasi. A taƙaice ba ka'ida ce da shari'a, la aya wala hadisi, suka tabbatar cewa abin da ke lalata azumi shine abin da ya shiga kadai banda abin da ya fita ba. Bal mun samu a shari'a akwai abubuwa da suke lalata azumi din wanda kuma fita suke daga jiki ba shiga jiki din ba. Shi yasa Sheikhul Islam yana da magana Ibn Taymiyyah rahimahullah magana mai kyau yana cewa laysa fil adillati ma yaqtadi anna al mufattira alladhi ja'alahu Allah wa rasuluhu mufattiran huwa ma kana wasilan ila dimaghin aw badanin aw ma kana dakhilan min manfadhin aw wasilan ila jawfin wa nahwi dhalika min al ma'ani allati yaj'aluha ashabu hadhihi al aqawil hiya manat al hukm inda Allah wa rasulihi. Yake cewa abin da wasu maluma suke faɗa ko wasu mutane suke faɗa, babu fa bayaninsa a cikin dalilai na Alkur'ani, babu kuma bayaninsa a cikin dalilai na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa babu a cikin dalilai me abin da ke hukunta cewa abin da ke lalata wa mutane azumi, wadda Allah subhanahu wataala ya hukunta cewa zai lalata azumi, haka manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa yana lalata azumi, shine abin da ya zama wasilan fi dimaghin ila dimaghin aw badan, abin da ya shiga ya isa zuwa ga jiki, wato ya shiga, aw ma kana dakhilan min manfath, ko ya shiga cikin jiki din ta ɗaya daga cikin kafofi, kafan hanci, kafan baki, jijiya da sauransu. Babu dalili na shari'a da ya nuna cewa kawai abin da ke lalata wa mutane azumi shine abin da ya shiga ta ɗaya daga cikin kafofi ɗin nan, babu wannan. Aw wasilan ila jawfin, ko ya shiga ciki, aw nahwi dhalika min al-ma'ani allati yaj'aluha ashab hadhihi al-aqawil hiya manat al-hukm inda Allah wa rasuli, wadda wasu suke ce ai abin da ke karyawan shine wadda ya shiga ba wadda ya fita ba. Wannan kan babu shi cikin aya, babu shi cikin hadisi. Shine yake cewa wa idza lam yakun dalilun ala ta'liqillahi wa rasulihi al-hukm ala hadha al-wasf kana qaulul qa'il. Don haka tunda babu dalili cikin Alqur'ani, babu dalili cikin hadisi, kenan maganan wanda zai ce inna Allaha wa rasulahu innama ja'ala hadha muftiran li hadha qawlan bila ilmin, cewa Allah ya sanya abin da ke lalata azumi yana lalata azumi ne saboda kasancewan yakan shiga jiki. Idan mutum ya faɗi wannan, yayi abin da ake kiransa alqawlu Allah bila ilm. Allah kuma yana cewa qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairi al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Yana cikin abubuwan da Allah ya ɗauke su a matsayin manya-manyan laifuffuka, mutum ya faɗi wani abu addinin Allah ba tare da yana da ilimi kan abin da ya faɗan daga Alƙur'ani ko daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Don haka idan muka nazarci abubuwan da nassoshin shari'a suka nuna cewa suna lalata wa mutane azumi, za mu ga wasu abubuwan sukan shiga cikin jiki yayin da wasu kuma sukan fita. Akan haka matsalar da take gabanmu, ikhraju addami bil hijama ko kuma alhijamatu, yin ƙaho. Idan muka lura za mu ga cewa wani abu ne da ya fita daga jikin mutum wadda daga ƙarshe kuma zai hukunta masa rauni da kuma tasirantuwa da fitan jinin nan da ya abi nan. Don haka kenan akwai abubuwan da fita ne. Me ake kiran alhijama ko kuma menene alhijama? Malamai suka ce ikhraju ma fil alhijama ikhraju dami min aljildi duna al'uruqi. Abin da ake nufi da ƙaho ko ake kiransa ƙaho a harshen Larabci shine abin da ko fitar da jini daga fata ba daga jijiya ba. Yawanci kuma akan kafa ƙaho sai a ja wannan fatar, a ja ta sosai ta kumbura. Idan aka zare ƙahon sai a tsatsarga shi da aska, sa'an nan kuma sai a jawo macaccen jinin da ke jikin fata, ba macaccen jinin da ke cikin jijiyoyi ba. To wannan shine abin da ake kiransa ƙaho. Kuma lallai shi ƙaho yu'athir alal badan, yana sa jiki yayi rauni. Saboda wannan shari'a ta sanya ƙaho ɗaya daga cikin mufattirat, abubuwan da suke karyawa mutane azuminsa. Don haka fala ya juzu lissa'imi sauman wajiban, mai yin azumi, azumi na farilla, malamai sai suke kawo banda shi ƙahon cewa har ma tabarru'i da jini. Saboda da ƙarshe idan aka zuƙi jini, aka zuƙi jini a jikin mutum haka don a sa wani majinyaci, zai sa wannan ɗin ya zama yayi mai wanda ya ba da jinin yayi rauni. To sai a ce a cikin yinin azumi bai halatta ga mai yin azumi na farilla ya yi tabarru'i, ya yi sadaka da jininsa Bi ikhraji damihi al-kathir alladhi yu'athir 'ala al-badan ta'thir al-hijama, kamar yadda ƙaho zai sa jiki ya rauni. To shi ma matsala ta gaba, wato fitar da jini ta hanyar kyautansa ga mabukacinsa, in dai ba an shiga hali na larurar da in ba a zari jinin nan ko ba a ciri jinin nan daga wannan bawa shi wancan zai iya samun matsala ba, in dai ba hali na larura ba, malamai suka ce ba za a yi haka ba. Fala ya juzu illa an yujada muttar lahu la tandafi daruratuhu illa bihi, sai an ciro jinin an ba wancan a irin wannan yanayin, kamar da Malam Muhammad misali Uthaymin rahimahullah yake ambatawa cewa to a irin wannan ya halatta. To dai yin ƙaho da kuma fitar da jini da yawa bi jami'i at-ta'thir ala sa'im suna yin tasiri mummuna, su raunana, su sashi yayi rauni, wannan yana karya azumi. Me dalili da yake nuna cewa yin ƙaho na karya azumi? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Dawud da Tirmizi da wasu maluma din, kuma Imamul Hakim da wasunsa sun inganta hadisi din, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga mai ƙaho sai yake ce aftar alhajim wal mahjum, da wadda ya kahon da wadda aka masa duk azumin su ya lalace. Tabbas akwai saɓani kan wannan matsalan, wasu maluma suna ga wato azumin ya yi kusa da ya lalace ne ba ya lalace ba, amma da ingantaccen magana shine zahirin hadisin yin ƙaho yana lalata azumi, kuma wannan shine mazhabar Imamu Ahmad wa akthar fuqaha hadith, da yawancin maluman hadisi sun tafi akan zahirin hadisin aftara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin fasaha da balaga da sanin lafazin da zai isar da saƙon da yake so, don haka lafazin da ya faɗa lafazi ne wadih, ba kada an yuftira ba ne, bal aftara as-sa'im, aftara al-hajim wal mahjum. A wani lafazin da ya ga mai kahon da wanda ake masa kahon sai ya ce aftara hadhani, waɗannan mutanen azumin su biyu ya ruguje, ya lalace. Famata ihtajama as-sa'im faqad afsada sawmahu liqawlihi sallallahu alaihi wasallam aftara al-hajim wal mahjum. Dangane da shi mai yin ƙaho, malamai suke ce dalilin lalacewan azuminsa wadih, saboda shi yin ƙahon ana ga cewa zai masa tasiri, zai cutar da shi, zai sa ya rauni. Shi kuma wanda ya yi masa ƙahon, shi kuma an ce ya wato azuminsa shi ma ya lalace ne. Malamai suke cewa yaushe wa kaza yufsidu sawm alhajim, shi wanda ya yin shi ma azuminsa ya lalace, illa idza hajamahu bi alatin munfasilatin, sai dai in yayi amfani da karafu da ake amfani da su a wannan zamanin wadda baya bukatan a zuƙa da baki ko wani abu makamancin wannan. Walam yahtaj ila massi addam, bai buƙaci ya tsotso ko ya fisgo jinin daga jikin shi maras lafiyan ba. Idan ya zama ya yi amfani da waɗannan karafu na zamanin, wasu maluma suna ga cewa fa innahu wallahu alam la yuftir. To wannan kenan. Sai kuma wasu mas'aloli da suna da alaƙa da fitan jini, shin suna warware ko suna lalata wa mutum azuminsa? Shin suna lalata masa azuminsa? Ga su kamar haka, matsaloli kamar bakwai za mu ji hukuncinsu. Mas'ala ta farko shine khuruju dam birru'af, mutum yayi haɓo ta hancinsa jini ya fito, ba ƙaho yayi ba, shin azumin sai na lalacewa? Shine malam yake cewa wala darara ala sa'im bi sahbi dami minhu fa yajuzu lid-darurati wa yuftir dhalika al-yawm wa yaqdi. Amma khuruju dam bir ru'af, mas'alar da nake magana akan ta, a ce jini ya fito wa mutum ta hanci ta hanyar menene? Haɓo, awi su'al, ko kuma yayi tari mai ƙarfi sai wani jini ya fito daga kirjinsa ko wani makamancin wannan. Awil basur, mas'ala ta uku, basir yake da shi, ya je ya tsuguna kawai sai ya ga jini yana fitowa ta duburarsa. Aw qala as-sin, ko kuma a tusge masa haƙorinsa. Ya je asibiti haƙorinsa yana masa ciwo, ya jima yana abin ɗinsa, sai likita ya ce fa ba yadda za a yi sai an cire maka haƙori, sai ku a cire masa, sai jini ya zama ya bulbulo ta wannan kafa ɗin. Aw shaqqu aljurh, rauni, wani gu ya tsage a jikinsa sai kawai jini ya fito. Na shida, tahlilu dam, a ɗauki jini kaɗan a jikinsa don a auna lafiyansa, wato ya je asibiti likita ya sa allura Cikin jijiyansa ya zuƙo jini ya miƙa waɗanda za su bincika jinin don su gane akwai cuta kaza ko babu. Aw gharz al-ibra, ko kuma a soka wa mutum allura wadda babu abinci a cikinta, sai ta soki jijiyan bawa, sai jini ya bullo ta wajen. Shin fitan jinin nan na waɗannan matsalolin da muka ambata yana daidai da fitan jini na ƙaho? Don haka sai ya zama azumi zai karye. To duk waɗannan, wallahu alam, duk ba sa lalata wa mutum azumin sa. Fala yufattir li'annahu laysa bi hijama, duk waɗannan ba ƙaho ba ne, wala bi ma'anaha, kuma ba su da hukunci irin na ƙaho, idh la yu'athir fil badan ka ta'thir al hijama, saboda ba sa raunana jikin mutum kamar yadda in aka yi ta masa ƙaho ana ta zuƙo jini ana zubarwa, aka yi ta masa, wani za a kafa masa ƙaho 10, wani a kafa masa ƙaho 5, wani a baya, wani a kai, wani a cinya, wani a kaza, da ƙarshe sai ya samu rauni. A taƙaice dai waɗannan matsalolin mun ambato su ne don mu yi bayanin cewa duk da cewa jini yakan fita tare da su, to amma ya bambanta da wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya nassanta cewa fitan jini ta hanyar sa shi kan na lalata wa mutane azuminsa, wadda kuma shine yin ƙaho. Wallahu ta'ala a'lam. Daga cikin mas'aloli da malamai suke kiyasin shin za su ɗauki hukuncin ƙaho shine mas'alatul fast, tsago, a tsaga jiki a fitar da jini ba ta hanyar ƙaho ba. Wa fi ma'anar hijama ikhraj dam bil fast wa ikhrajuhu min ajli at-tabarru' bih. Wannan na yi maganan sa a fitar da jini domin a ba da shi fi sabilillahi ga mabukaci marasa lafiya, zai raunana jiki, don haka shi ma yana ɗaukan ana kiyasinsa da mas'alan ƙaho. Haka kuma mas'ala ta biyu shine fitar da jini ta hanyar a yi ta tsaga jiki, jini yana fita, a yi ta tsaga jini yana fita, wannan shi ma zai sa jiki ya rauni. Maluma sun yi kiyasin waɗannan mas'alolin da mas'alan hijama, sun yi kiyasinta da mas'alan yin ƙaho. Mas'ala ta gaba wacce za mu iya ɗaukanta a matsayin mas'ala ta shida, mas'ala ta shida wadda ita ma tana da alaƙa da fitan jini, shine khuruju damil haidi wan nifasi, jinin haida da jinin haihuwa ya fita wa mace, wato mace al'adan ta zo a cikin Ramadana ko kuma ta haihu a Ramadana ko kafin Ramadana, sai kuma har Ramadan ya shiga jininta na haihuwa bai ɗauke ba, lallai fitan jinin haihuwa da jinin al'ada, jinin haida ga mace yana lalata mata azuminta. Duk lokacin da mace ta ga ɗaya daga cikin jini guda biyun nan, to ta sani azuminta ya ɓaci, azuminta ya ɓaci. Wa wajaba alaiha alqada, kuma daga bayan Ramadan ya ƙare, in aka shiga Shawwal ko sauran watannin kafin wata Ramadan, wajibi ne ta ƙidayi wasu yini gwargwadon yinin da ta sha ruwa a cikinsu a Ramadan, ta rama azumin nan da ke kanta. Saboda me? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fil mar'a alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum. Shin lamarin mace kan ba ita ce idan jininta na al'ada ya zo mata ba ta yin sallah ba ta kuma yin azumi ba? Sahabbai suka ce haka lamarin yake. Sai ya ce to wannan ke nuna na ƙasan mata da tawayansu ta ɓangaren addininsu, su ba su da kamalar da namiji yake da ita. Shi namiji kusan kullum koyaushe matuƙar yana cikin hankalinsa, matuƙar yana cikin hankalinsa dole zai yi sallah, yayin da mace kuma in tana cikin al'adanta Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mata yin sallah ɗin nan, kuma haramun ne ta yi sallah tana al'ada, yayin da azumi ma haramun ne ta yi shi tana cikin al'adanta ko tana cikin jinin haihuwa. Sai dai kuma shi azumi daga baya za ta ƙidayi kwanakin da wato ta sha ruwa a cikinsu sai ta rama su fi ayyamin ukhar. To dai jinin haida da jinin nifasi shi ma mufattir ne, ko su ma mufattir ne min al-mufattirat. Za mu iya ɗaukansa kuma a matsayin abu na shida ko na bakwai da ke lalata wa mutane azuminsu. Bayan wannan, abu na gaba daga cikin abubuwan da suke lalata wa mutane azuminsu, niyyatul fitr. Niyyatul fitr, idan mutum ya yi niyyan Kawai ya karya azumi. Da kuma arridda, ya fita daga musulunci. Da kuma attaqayyu'u amdan, mutum ya yi amai da gangan, ya sa hannu ya kalo, ya zaƙulo, ya jawo amai. To duk waɗannan abubuwan suna lalata wa mutum azumi. Saboda ƙurewar lokaci, lallai abin da ke gabanmu na lokaci ba shi da yawa, za mu jinkirta bayani akan matsaloli guda uku nan bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya sake haɗa mu ni da ku cikin wani darasi mai albarka da muke fatan Allah ya mana jagora a cikinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu kyau da sifofinsa maɗaukaka ya fahimtar da mu addininsa, sanya mu daga cikin bayansa da suke jin zancen Allah, su ji hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi aiki da su. Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu kan yin azumummukan mu da dukkan ibadunmu kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake son a yi su, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa mu rinka roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayanka da suke kyautata maka ibada, suke yin ibadodin nan kamar yadda ka umurce su su yi, kamar yadda manzonka Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya koyar. Allah ka mana jagora, Allah ka sake haɗa fiskokinmu a darasi na gaba. Wallahu alam. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ha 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 ha.